Muna tare da ɗaya daga cikin, na tabbatar ba baƙuwa bace, musamman ga masu bin shafukan sada zumunta irin su Instagram, Facebook da makamantansu. Wanda kuma in kana sauraron rediyo, in Bafulatani ne ɗan uwana a daji, to na tabbatar kakan ji muryar ta a ciki. Bahaushe ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Salamu alaikum.
To, amin wa alaikum salam, Malam Usman, barka da wannan lokaci. To, kamar yadda ka gabatar, sunana Binta Aliyu Zurmi. Ni Bahausa ce, 'yar Zamfara a Najeriya. Kuma yanzu haka ina nan Jamus, ina aiki da gidan rediyon Deutsche Welle sashen Hausa.
To, Binta, barka da zuwa Madubin Kabara.
Barkan mu ka dai, yau ni ma dai Allah
Yau shi ce miki, to yau fa mai ɗaurewa an ɗaure shi, alƙali da ke ɗaure yau an yanke mishi hukunci, shi ma an ɗaure shi yau.
Ai kuwa.
Tambaya yau an mai tambaya, za a mai tambaya.
Ai kuwa.
Yeah. To, Binta, yawanci za ki ga cewa Hausawa suna nan barkatai da yawa a cikin ƙasashen duniya, ga shi kuma a Jamus. Mutane za su ce, to wai dama can tana Germany ne ko sai da ta samu aiki ne ta tafi Germany? Kin san hira ta ina fara tambaya daga ko ina.
Ai ba komai. Dan dama mutane da yawa za su yi ta tunani, ka san ita rayuwa, a'a wance aka yi ta tsinci kanta a nan. To alal haƙiƙa ni aure ne ya kawo ni Jamus.
Asali.
Asali aure ne ya kawo ni Jamus a shekarar 2010. To kuma bacin daga baya da auren bai wannan ba, na koma Najeriya. Da na koma Najeriya kuma sai na sake dawowa da kaina. To bacin da na dawo ne sai na fara neman aiki, sai Allah ya yi na samu aiki a sashen Hausa na Deutsche Welle.
Eh. To yanzu kenan akalla in muka yi lissafi, akalla kin shekara 11 a Germany.
Eh to, shekara 11
Tun da yanzu gashi an shiga 2021.
Haka shekara 11, don ba zan manta ba wuraren haka na zo Jamus shekarar 2010.
Eh. Binta, mata ba suka faɗan shekarunsu ba. Kin san me nake nufi?
Har da nan za ka taho?
Eh.
To ba komai.
Kina da 'yancin cewa a'a, amma dai har da nan nake taɓawa.
To gaskiya ni an haife ni a shekara 1981. Insha Allahu zuwa 24 ga watan Agusta.
Masha 'Yar August ke kenan.
Eh, zan hau aji na huɗu.
Eh.
Za mu je mataki na huɗu.
Alhamdulillah. Ai kin san nakan gaya mutane in mata suka ce ai ba mu faɗan shekarun, ce to wai ku ba ku san cewa faɗan shekarunka baiwa ba ce, ka kai wani shekarun ma a ce ka samu shekaru, ai baiwa ce. Wani ranar da aka haife shi ko
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dan mu ma dai zan ce mun taɓa.
Eh, to 'yan mata yanzu suna nan za su kalle ki za su ce to wannan ai za ta gogaya da 'yan shekara 20. Ya kin san yawanci za ki ga cewa kula da kai yana ɗaya daga cikin kila abubuwan da ke kawo nagarta. Guje-guje kike ko tsalle-tsalle? Exercise ne ko yaya?
Eh, ina exercise, amma zan ce maka tun da aka fara corona ban ma shiga wurin motsa jiki ba.
Saboda gudun kamuwa.
Ban je ba, amma yanzu an buɗe, muna tunanin mu kwashi ƙafafuwanmu mu koma.
A ci gaba. Eh, ya bari mu dawo cikin hira. Binta, wace ce Binta Zurmi?
Binta Zurmi ba kawai dai gani nan, ni uwa ce, ni ‘ya ce, ni yaya ce, ni abokiyar wasa ce, ni kuma ƙawa ce. So ba wani abu da ya wuce haka, kawai ni kenan.
Ba ni labarin karatunki.
To na yi karatu.
Ina wace unguwa aka haife ki, ya kika ɗago, wace firamare kika yi, ɗan sakandaren da kika yi, jami'a da kika yi, ko yaya dai, duk ba ni labarin wannan zai yi.
To, an haife ni a Zaria, a Magume, bayan Poly, Kaduna State Polytechnic, Annex kenan, a nan na taso. Na taso a family na muna da rufin asiri. Babana ɗan kasuwa ne, a haka kuma.
Me sunan shi?
Alhaji Aliyu Zurmi, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin. Eh.
To a haka har yau ina alfahari da mahaifina, saboda idan ana kiran talaka dai ba za a ce ba mahaifina talaka ba ne, kuma ba za a ce mai kuɗi ba ne. Amma kuma mun je makarantun da 'ya'yan masu kuɗin Zaria ke zuwa. Dan ni na yi Table School, primary school ɗina Table na yi. Na gama sai na tafi FGGC Zaria, makarantar gwamnati ta mata a nan Basawa.
Federal Government College.
Ya, to da na gama sai na tafi Ahmadu Bello, Jami'ar Ahmadu Bello, na karanta fannin kimiyyar siyasa.
Political science kenan a Turanci.
Political science. To bacin da na gama kenan sai kuma na sami miji. Na zan ma fara bautar ƙasa kenan, na ma fara bautar ƙasa ban gama ba ma na taho Jamus.
Shi ne dalilin tahowa. Kin san tuna miki wani abu, kila na san kin lokacin da kike kina maganan Magume. Lokacin da kike FGGC, lokacin ina nan Alhuda Huda College a Zaria. Ina layin Bako Zuntu.
Haka ka faɗa mini.
Har gidanku na sani.
Ka faɗa mini.
So saboda haka shi sa lokacin da na zo na fara ganin ki a social media na ga sunan ce, a wannan na san wannan ai. A wannan ai na san gidansu kaza kaza. So duniyar, saboda yana daga cikin abin da social media ya kawo positive way din shi shine haɗa ko kuma tuna wa mutane ko kuma haɗa mutane again.
Ai sosai.
Da suka daɗe da san juna ko kuma suka daɗe ko kuma wanda ka taɓa sani da ba ku yi abotar ba, amma daga baya sai ku zo ku yi ta a social In an fa ɗauke da positive way kenan.
Haka sosai.
Yauwa. Yau ba yadda wani lokaci ake ɗan abusing ɗinta ba yanzu. Binta, da kika je Germany kika zauna, ya kika samu rayuwar Germany farko da kika kai ki ke baƙuwa ce, yaya abin ya faru?
Kai. To zuwa na Jamus da farko gaskiya na fuskanci ƙalubale. Ƙalubalen farko shine abinci.
To fa.
Ka san Bahaushiya ta saba da abincin su, kuma da na je ni ban yi irin wannan guzurin ba. Dan mai gidana a wannan lokacin bai ma irin kai guiding ɗina ka ce a'a ga abin da zaki zo, ga abin da ba zaki zo ba. Kuma da na zo na same shi a matsayin shi na likita duka baya cin irin waɗannan abincin namu.
Oh, likita ne shi.
Eh, likita ne, baya cin duk yawancin irin abincin da muke ci. Ko miyan kuka ko yana cin miyar kuɓewa da egusi can dai, amma normal kullum zaka ci tuwo kai wannan to baya ci. So gaskiya wannan na ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da na fuskanta. Sannan kuma duk wanda ya san Binta ya san ni ina son zama cikin mutane, ko ƙawaye ne ko ƴan uwa. To sai na zo na shiga wani hali na ƙunci, kaɗaici da ya dame ni matuƙa. Yana na?
Ba kowa naka.
Ba kowa naka sai kai kaɗai, sai dai shi wannan mijin ya tafi aiki sai ya dawo, kana nan a cikin gida. To kasancewar haka kullum ina kan waya da ƴan uwana a gida, kullum ina waya. Haka zaka ji ana miƙa waya. A'a, baby ce akan waya, wa zai magana da ita, irin tsabar hagen na ishe su. To waɗannan gaskiya guda biyun nan zan ce su ne manyan ƙalubalen da na fuskanta. Kuma sannu a hankali, sannu a hankali da na zo na sami yarinya, mahaifiyata Allah ya ji kanta da rahama, wani lokaci za ta kira ta ce, "Baby, ashe za ki iya mantawa da ni mu kwana biyu ba mu waya ba?"
Yarinyar ki ta ɗauke hankali.
Sai in mata waƙa in ce, "Ɗawo ɗa da daɗi," ta ce, "Allah sarki Allah."
Ai shekarar yarinyar ki yanzu nawa?
Shekarar ta 10.
10. Bayan kin Ce kin samu tangarɗa da maganar aure. Yawanci 'yan mata a arewa sukan samu matsala aure, Binta. Akwai wani abu da kila zaki iya sharing kafin mu ci gaba da hirar nan? Kila zai zama wani kamar wani jagora ga 'yan matan da suke baya suke tasowa kuma suke da aure. Akwai ɗan wani ƙalubale kila da zaki iya ɗan sharing ki su zurfin ruwa da ke?
Akwai ƙalubale da na fuskanta, Kabara, ko bacin baban Aisha kwanan nan ba zan manta ba. Maybe na faɗa maka a matsayinka na abokina, mun tattauna da kai, na yi wani aure. Saboda ba zan ɓoye maka ba, zaman haka ba shi da daɗi. Ko a nan ma da nan ma ya mafi rashin daɗin, ya mafi nan
Takaicin da
haka. To na sake yin wani aure, aka zo aka samu matsala, shi mijin ya bai gaya wa matar shi ba.
Yana da wata matar.
Yana da wata mata, bai gaya wa matar shi ba, bai gaya ma 'yan uwan shi ba. In taƙaice maka labari ma, ya ɗauko wasu mutane suka zo suka karɓar mishi aure ba ga iyayen shi. So rayuwa yanzu magana aure shine dalilin da ya sa ma na fara, dan ina son na gaya wa mutane labari na. Shine yasa na fara wannan tattaunawan da nake Eh, tare da Binta.
Tattaunawa tare da Binta El Binta.
Saboda ba na son matsalar da na shiga wasu ma su shiga. Ina ganin akwai darussa da mutane za su iya koya daga halin da ni na shiga. So ƙalubalen shine da mata yanzu a arewacin Najeriya, akwai mata da yawa, Kabara, duk da cewa akwai waɗanda ba sa ji ko ake tana kukan mata sun lalace, mata sun waye. Wallahi tsakanin da Allah akwai matan da suna nan kamilallu ne, amma kuma har yanzu ba su samu miji ba.
Ba ka rasa nagari ai duk lalace.
Yawwa, kuma har yanzu ba a samu miji ba. To ni dai ire-iren waɗannan matan kawai zan gaya musu kawai su ci gaba da riƙe kansu. Lokaci ne, lokaci zai zo.
Su ci gaba.
Saboda ni sai in ga kaman wani lokaci sai in ga kaman ko na yi rushing ne.
Oh, kaman gaggawa.
Na yi kaman ko na yi gaggawa ne ko wani
To amma kuma in kika kalli al'amarin, kin yi aure bayan kin gama jami'a ko?
Eh, na yi aure bacin na gama jami'a.
To Za a ce ai kamar right age kenan, daidai lokacin kenan.
To amma ka san ni dai ko ɗazu ina hira da ƙawata, ta ce, "Ke dai Binta, Allah dai kaddara ki akan aure ne." Nace to
Maza muna da matsala ne, Binta?
Wallahi tallahi akwai matsala sosai, Kabara. Maza kamar wannan mutumin da nake gaya maka yanzu, Kabara, bayan da za a yi ka auri 'yar mutane, ka je ka ɗauko wani daga waje ba ɗan uwanka ba, ba komai ba, ya zo ya tsaya a matsayin shine ɗan uwanka ya karɓi maka aure, saboda me?
Ke kuma lokacin da kuka bincika kin zaci ɗan uwan shi ne.
Duk mun ɗauka ɗan uwan shi ne. Duk mun ɗauka ɗan uwan shi ne. Amma kuma ba ɗan uwan shi ba ne, kuma ya ƙi baka gaya wa matarka ba.
To sai
Ba yadda ban yi da shi ba, ka gaya wa matarka.
In dai da gaskiya.
In dai da gaskiya, ya ƙi ya gaya mata, sai ƙarerraki, ya ce wannan, ya ce wannan, ya ce wannan.
Ba lafiya ba.
Kuma duk a hakan ma, wai saboda na yi deciding, na yanke shawarar cewa zan fito na faɗa ma duniya labari na, saboda ba na son wasu 'yan baya su shiga tarkon da na shiga. Wai ya kalle ni ya ce wai idan na fito na yi faɗa, wai next time, nan gaba idan ina son na yi aure ba zan sami mijin da zai aure ni ba, za a ce wai in an samu matsala da ni ina fitowa ina magana. Ka ji fa?
Eh, sai a ce in kin samu mijin da bai da gaskiya again ko mai gaskiya.
Ya arewa za Ban san wani iri yake nufi ba.
Binta, kenan kina son ki gaya mana cewa bincike a aure yana da matuƙar muhimmanci kenan.
Yana da matuƙar muhimmanci. Ni yanzu duk ko mai mata zan aura, sai ka haɗa ni da matarka.
In suka san cewa kanku ya zo ɗaya.
Sai mun yi zumunci da ita.
Kina ga haka zai taimaka?
Ni da matarka ta ɗaga waya ta kira ni, ɗaga waya in kira ta. In gaba zan auri mai mata, dole sai mun yi wannan.
Fahimtar juna tun daga
Saboda an ce ruwan da ya dake ka shine ruwa. Ba zai sake duka na ba wannan ruwan, da izinin Allah.
To kuma na tabbatar 'yan bayan sun saurare ki, kuma na tabbatar za su tsinci wani abu daga cikin wannan.
To.
Uwa da ɗa, uba da ‘ya. Wani lokaci akan ce idan mutum yana da ‘ya sai ya shaƙuwa da ita. Ko kuma a ce a'a, ai ta fi shaƙuwa da uwa, ko kuma ɗa yana shaƙuwa fiye da uba akan uwa.
Na ga kin shaƙu da yake ke ma. Ke na tasowa da wa kika fi shaƙuwa?
Sosai.
Uwa ko uba?
Na fi shaƙuwa da mahaifiyata gaskiya.
Me kika tsinta daga nan?
Abubuwa da dama, don ko jiya inda ka duba shafina a Facebook, jiya kawai na wuni ne kawai haka, amma tunaninta har
Na ga Na ga kin sa ta, kin yi addu'a, kin sa ta na fata Allah ya mata rahama.
Ƙanina ne ya sosa min rai wani rubutu da ya yi a kan hotonta, ya ce ba ma binta bashin tarbiyya, ilimin addini da ilimin boko duka ba ma binta bashi.
Ta fita hakkinta.
Ta sauke.
Nauyinta. Yeah. Alhamdulillah.
Ta sauke nauyinta. So wannan abun sai ya tuna mini da wannan ɗinta. Tana da zumunci. Ba inda mahaifiyata ba ta shiga ba, wani lokaci har mu ta
Ku ce kun sai kin je dole.
Eh, kai ta jin ba na jin daɗin yadda yau na shigo gida ban ganta ba, ina take, ta je kaza. A'a, ta je biki, ta je kaza, ta je kaza, ta ce a'a, ku bani in yi zumunci da ƴan uwana.
Ta je gaisuwa, ta je barka, ta je dubiya.
So gaskiya wannan ne yanzu nake ƙoƙarin na riƙe, don na ga bani da kaman bani da zumunci sosai.
Eh, zamanin ne ya zama haka, kuma ina ga cewa har da kamar yanzu shafukan sada zumunta, in zan yi miki ɗan analysis akan wannan, za ki ga cewa da zumunci a ƙafa yake aka ce ko? To yanzu zumunci akan intanet yake. Amma matsala ɗaya, mun fi mutanen baya samun chance ko damar zumunci ba. Saboda yanzu za ki iya yin abokai 1000 cikin lokaci ɗaya ko 100 ko miliyan. Amma matsalar shi ne ba a amfani da shafukan sada zumuntar yadda ya kamata ya zama zumunci, sai ya zama cewa wani avenue ne da zaki ga a ci mutuncin wannan, a ci mutuncin wancan, ka yi magana wannan ya zage ka saboda ba ra'ayin ku ɗaya ba, irin wannan abubuwan. Amma a yanzu mun fi su chance, amma ba mu amfani da dama. Su kuma lokacin ba su da irin social media, to ki imagine inda su sai da social media da za su yi zumunci.
Abin da za su yi wallahi a ƙafa za su je nan su je nan.
Da sun bar ba rikice ba.
Sosai sosai.
Ya wani irin tallafi baban ke baki? Saboda na san karatu a arewacin Najeriya za a ce kai ta yi kaza. Na san Tubos makarantar da kike magana. Na san makarantar private school ce, tana da tsada tun a lokacin, ga kuma jami'a kin je.
Tebur.
Iyayenmu kuma maza yawanci ana samun kai ruwa rana akan jami'ar mata zuwa su yi karatun mata. Saboda ni kaina a cikin zuri'a ko a family an yi artabu da kin sanin da taurin ji. An yi fama da ni sosai, an ta faɗa da ni akan cewa ba a bar 'yan mata. Har yanzu ina bakin cikin 'yan mata ƙannaina da ba su da ilimi. Sai dai alhamdulillah suna da ilimi, ba babu ba, saboda me za su iya ibada. Amma akwai ilimin zamantakewa na rayuwa. Ina bakin cikin cewa yau ban ga a cikin ƙannaina mata, na so a ce cikin wurin su 10 ne yanzu haka. Uba ɗaya dai muke da su, ni da ƙani mama kawai muka haɗa. To amma na so a ce zan ga likita a cikin su, zan ga nurse a cikin su, kila zan ga jarida a ciki. Irin wannan, saboda Bahaushe yana son matarsa in ya kai ta asibiti likita mace ta duba ta, amma ba zai bar ta je ta To wa kenan zai bar nashi kenan?
Amma ba zai bari haka Ai kuwa.
Ya ai kuma kai buƙatar ka to ta biya kenan. Gobe wani ma in ya zo yana son yar musulmar ta duba shi ko kuma ƴarka, kai kuma ka hana ta, so za a yi ta recycling matsalar. To problem ɗin wani irin baya babanki?
To gaskiya gaskiya ni Eh, mahaifina kaga ba wani karatu yayi ba, mutumin ƙauye ne daga Zurmi, ya je Sokoto, kafin daga Sokoto kasuwancin shi ya dawo da shi Zaria. Amma kuma ko bacin mu 'ya'yan shi, akwai waɗanda suka fito daga ƙauye suka zo gidanmu suka yi karatu. Akwai matar babana da boarding school ta yi. Gidanmu za ta tafi makarantar kwana, daga gidanmu za ta tafi makaranta, ta je sai an rufe makaranta ta dawo ɗakinta.
Ta kwana.
So mahaifina ina ganin yana da son karatu, kuma da Allah ya zo ya bashi 'ya'ya mata duka, dukkanmu ya tsaya mana. Graduate a gidanmu ina ganin ni, Anas, Buhari, Hauwa, Aisha, Abubakar da diploma ya yi ko? Ga Shamsiyya.
Kuma da ya kama hanyar digiri.
Eh.
Tun da ka diploma ka kama hanyar digiri.
So graduate a gidanmu mun kai shidda, alhamdulillah, kuma duka Single-handedly shi kaɗai.
Tashi.
To wa ma zai yi? Kasan iya irin rayuwar arewa.
Kowa ta
Mata su ba sa komai. Namiji ne yake to shi
Zai kula da matan gidan, ya kula da 'ya'yan.
Ya kula da mata, ya kula da ‘ya'ya, kuma shi zai kai mu makaranta lokacin muna primary school ɗin nan, shi zai samu a mota ya kai mu, in an tashi ya je ya ɗauko mu ya dawo da mu gida. So ni har na gama university ba namijin da zai ce ya zo ƙofar gidanmu ya tsaya ya sa an kira ni na fito.
Da zai ba
Dan ba wannan ba.
Saboda ga abin da ya aka sa.
Eh, shi dai kawai mu yi karatu. Wani abu muka dage muka ce muna so muna so, zai ce, "Faɗima, ku dai ku yi karatu, wataran wannan abun sai kun fi ƙarfin shi."
Sosai.
To alhamdulillah, gashi nan ku an kawo.
A political science kika karanta. Ya haka kika tsinci kanki kuma bari in je nemi aikin jaridar?
To ka san rayuwa, bacin da na tsinci kaina a nan Jamus, na duba gabas na duba arewa. Ayyuka a nan wuraren sai ka ga kuna son wani irin ɗan aiki haka mai ɗan gwaɓi-gwaɓi, sai a ce sai ka je ka shiga aji ka yi shekara 3 ka koyi, ko wanke ko aikin shara ne kake so, in kana son wanda zaka samu albashi mai kyau, sai a ce sai ka je ka koye shi na shekara 1, shekara 2.
Ka yi kaza.
Na ce a'a, duk aikin da na yi na sha goge-goge a gida kuma in zo ina shiga aji. To dama tun kafin mahaifina ya rasu shi ma abocin sauraron rediyo ne. Don ba zan taɓa manta ba, wata rana ya taɓa kira na ya ce, "Fatima, wai ki nemi aiki a Deutsche Welle mana." Na ce, "Deutsche Welle?" Ya ce, "Eh, suna nan a birnin Bonn." To sai na gaya ma baban Aisha, muka duba Deutsche Welle, lokacin nisan mu da su kusan kilomita 400.
Kai! Da nisa.
Eh, sai kawai na gaya ma baba ai muna da nisa, ba zai yi ba. Kawai sai aka manta da wannan maganar. To bayan da na dawo na zo ina da ‘yancin kaina, zan yanke ma kaina shawara ni kaɗai, ba sai na tuntuɓi wani akan me zan yi ba, me ba zan yi ba. Sai maganar baba ta dawo mini, Deutsche Welle. Sai na fara faɗi tashin wane ne na sani a Deutsche Welle, ina ma Deutsche Welle nan take, daga ina ma zan fara. To da haka da haka cikin ikon Allah na tsinci kaina a Deutsche Welle aikin jarida. Ban taɓa ko tsayawa a gaban microphone ma ban taɓa yi ba. Amma da yake ita wannan rayuwar kowa na buƙatar wane ne zai baka dama
Ka gwada kanka.
Ka gwada kanka. To sai na samu wannan damar da aka bani. Cikin ikon Allah yau gashi tun shekarar 2016 nake Deutsche Welle har yanzu. Ni yanzu da za a ce za a maida hannun agogo baya, ina ganin aikin jarida zan karanta.
It's an interesting field, kuma aiki ne da zaka ba al'umma gudunmawa ba ɗan kaɗan ba.
Sosai, shi wannan fannin ma ne yake burge ni sosai, saboda zaka ga kai magana kawai zaka yi, amma maganan nan da zaka yi za ta yi nisa.
Nisa. Da kai baka ma taɓa zuwa ba, za ka ma taɓa zuwa wurin ba.
Sosai, sosai.
Shi ne kamar maganar da nake yawan gaya wa 'yan jarida 'yan uwana a gida da waje. Aikin jarida ya wuce matakin cewa kawo labarai in karanta ku ji ku saurara ku tsinci na tsinta. An wuce wannan. 'Yan jarida yanzu a duniya yanda suke aiki shine suna tsokaci akan al'amura, suna fashin baki akan al'amura, suna sa mutane a turbar da ya kamata su bi saboda cutarwar shugabanni ko masu mulki ko makamantan haka. To an wuce lokacin da zaka ce wai kawai ai in ka karanta labarai shikenan. Idan ka karanta labarai ana son ka ga baki a cikin ga mutane wannan abin da ke cikin labaran nan baki ne, wancan da yake ciki fari ne. So in ka kalli kafafen yaɗa labaran Turawa duka zaka ga haka aka koma. Ai zaka ga ina aka nufa ana nuna maka.
Ai yadda duniyar ne ta canza yanzu, ka gane, dole ne kawai sai ana yi ana ƙara fahimtar da mutane yadda abubuwa ke tafiya.
Shi ne magana fahimta. Binta, yanzu da kika tsinci kanki a aikin jarida, sai kuma recently kamar yadda kika ce sai gashi kin fara social media na tattaunawa tare da Elbint. Me yasa kika yi wannan tunanin? A farko kin ce saboda maganar issue ɗin auratayya da yanda kike son mutane 'yan mata su gane ko mutane su gane. Menene ya fi baki ƙwarin gwiwa ko me kike son ki cimma da shi?
Gaskiya ina son matan Arewa a kullum mu ne a baya. Ina son matan Arewa mu tashi, mu farka daga baccin da muke yi. Aure sunna ce ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma dukkanmu muna son yau mu ga cewa muna cikin gidan aurenmu. Akwai matan da aurensu ya mutu ko aka mutu aka bar su da aure, za ka ga al'umma ba irin sunayen da ba a kiransu. Su kansu ba sa jin daɗin wannan halin da suke ciki. So ire-iren irin waɗannan abubuwan nake ganin ni kaina ina da gudunmawar da zan ba da. Idan har zan fito na gaya wa mutane labari na, wani lokaci mutane sun fi ɗaukan abu idan kai ne abin ya faru da kai ka fito kana faɗa musu, maimakon ka dinga ce musu a'a an yi kaza can, an yi kaza can, an yi kaza can.
Amma ya faru da ni akwai ƙarfin message.
Amma ya faru da ni kuma ban bar wannan abin da ya faru da ni ya mai da ni baya ba. So a kullum shine dalilin da yasa nake son mata su gane cewa mu tashi mu nemi sana'a. Ko mijinki biloniya ne, yau kina da naki na kanki zai rufa miki asiri. Kabara Arewa ne namiji zai saki mace su yi shekara 20 suna tare, in ya tashi sakinta zai sake ta komi ba za ta fita da shi ba.
Zai ƙwace abun.
Shekarunta duka da ta yi ba zai duba cewa a'a ya kamata in ɗan bata wani abu.
Gashi kuma a addinance an ce ku sake su da kyautatawa.
To a Arewa ne ba za a yi ma mace wannan ba. To kaga idan har mu mutane suna kallon mu da wata kima da kuma suna kallon mu za su iya koyan wani abu daga gare mu, ina ganin duk wanda wacce take da dama ya kamata ta fito ta ba da aron muryarta domin saisaita al'ummarmu. Abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya sun yi yawa. Kuma a kullum mace da 'ya'ya, ƙananan yara ne ke kwana a ciki. To suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kawai na ce ko yaya ne zan dinga fitowa in samo wasu mutane mu zo mu yi magana, duk da cewa saƙon sai ka ga yana tsayawa ne a wurin waɗanda kawai suke kallon mu, suke da data, amma ainihin waɗanda saƙon ya kamata ya kai mawa baya isar su. Amma muna fatan da haka da haka wataran ka san yadda abu ke tafiya.
Zai ta bunƙasa, ana sa rai.
Yauwa, ko kuma yau na kayi wani bayani, a'a wani ya sa a wayar shi ya je ƙauye ya nuna ma wata mata.
At least dai one way or the other za a samu saƙon.
Yauwa, eh, ta ji Binta na cewa a'a a tashi a nemi sana'a, mata kar ku daina dogaro da wannan, mata ku dinga kula da 'ya'yanku, irin waɗannan abubuwan. To fatan da muke yi kenan, duk da dai na kwana biyu ban ma waiwayi tattaunawa.
Ba komai, ai lokacin ne wani lokaci sai ka yi da gaske ne in kana turan nan.
Wallahi wallahi kuwa, amma insha Allahu dai ba za a fasa ba.
A Binta, kin san ke 'yar gayu ce, mutane sun sani. Eh, su da Instagram ɗinki za a gani Binta gayu, za a ga ta sa kaya kaza, ta riƙe jaka kaza, takalmi kaza, kaza, ta je wannan wurin ruwa nan, a can wurin shakatawan wurin bishiyoyi. You kina da so much interest akan fashion, you know? Suturu ne. Akwai wani hikima ne a ciki ko sana'a ce, a'a gayin ne, ya na san mutane za su so miki wannan tambayar dole.
Gaskiya to ni tun da na taso na ga mahaifiyata Na?
Model ma ake ce. Ana ce miki model. To sai ga gaya mana mu ji.
Tun da na taso na ga mahaifiyata tana da mace ce mai kula da kanta. Dan wani lokaci sai ta ce in ta ce ma 'yan uwanta ba ta da shi, sai su ce a hakan kalli kalan jikinki, a haka ki ce baki da kaza, baki da kaza. To gaskiya tun da na taso na ga mahaifiyata kullum tana nan fes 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 da ita. To kuma kamar yadda kai magana, shaƙuwa da iyaye yana sa ɗauki abubuwa daga gare su da dama. To kuma shine kawai ina ganin ba wannan ba, don ko a wa'anda muka yi secondary school da su za su ce Gadona, in ka ga yadda nake gyara gadona komai.
A goge ma.
Eh, wai yaushe ne wata ƙawata take ce mini wai wa ke mun guga ranar Juma'a kayan na sa, ka san ni kuma duk Juma'a ina son in sa kayan mu na gida. Sai in ji ni kamar ina gida. Sai take cewa wai wa ke mun guga? Na ce ni nake yi ma kaina, ko wa ke mun? Ta ce ko da yake ai dama ke. To gaskiya ni ina ganin ka san abin da ka taso da shi, aka ce looking good is a good business.
Eh, sanin hali. Yes. In aka ganka fes, to insha Allah ka ceci kanka.
Yauwa, to ina ganin shi ne.
Kuma ai dama kamannin ka ɗin da za a fara gani a farko ai shi ne yake tasiri a zukatan mutane gobe in an ganka.
Kuma gaskiya menene ma za a yi da kina mace amma
Rigan da za a fara ma. To kina da sha'awar fashion ɗin da a ce yau kila kina da wani brand ko wani abu makamancin haka, ko irin modeling da ake na kaya da waye, kina da wannan sha'awar ne?
Na fara fa, na fara tuntuni dan a nan wurin Turawan nan duk sanda na sa kaya sai an tambaye ni. A'a, ina na samu kaza, a'a, ina na samu. To kawai da haka sai na buɗe Elegant Culture by Ruth El Bint. Shi ɗin ma kuma na sa aka yo, in an ɗauko kaya aka kawo nan wurin, to wurin awon, a'a, ko dai riga ta matse ko ta yi girma ko ta wani abu, ka san kuma aikin jarida bai barin ka ka yi wani abu. Haka shi ma wannan na bar shi, amma dai zan farfaɗo da shi duka.
Eh, yana da kyau saboda musamman kin ga akwai mata ire-iren ki a ƙasashen Turai, musamman Europe ɗin nan, da suke buƙatar shiga irin ta gida ƙasashen Afirka. To ina ga abu ne mai kyau idan kika farfaɗo da shi za su bi. Musamman zamani ne na social media da ta nan za a yi cinikin.
Gaskiya
Eh. Binta, kikan je ƙasashe ko garuruwa, wani lokacin zan ga har da 'ya'yanmu za ki ɗauka tafi. Menene sha'awarki da irin wannan ziyarce-ziyarcen yawon buɗe ido?
Aka ce yawon duniya
Ilimi.
Ilimi. Ina ganin ni kasancewa ta Bahaushiya, kuma ka san yadda 'ya'yan Hausawa suke, ba a barin mu mu je ko ina. Don ko a jami'a in irin excursion ɗin nan da ake tafiya, ina ganin sau ɗaya mahaifina ya taɓa bari na muka yi wata tafiya, muka zagaya ƙasashen yammacin Afirka nan, muka je su Togo, muka je Ghana, aka ɗan zagaya. To tun daga lokacin, tun kafin nan ma, don ka san Zaria na taso, duk sanda na yi hutu da ƙyar da ƙyar zan roƙi mahaifina ya barni in je Kaduna wurin dangin mahaifiyata. To ni gaskiya ina da sha'awar in ga rayuwa a wajen rayuwata da iyalina. Ina son in ga me ke faruwa a other side of the world. Shi yasa kawai nike da sha'awan tafiye-tafiye. To yanzu kuma da na zo nake aiki, idan na zo kaina yayi zafi, kawai na ɗan samu lokaci. Kabara, ba za ka yadda ba, ko da daga nan weekend ne, ƙarshen mako, na fita dai na je na wani wuri na dawo. Wallahi sai shikenan, ko me ke damuna kuma shikenan sai in ji garas kuma Eh, ba stress ɗin ya tafi, kuma zan iya na shirya fuskantar me zai zo a nan gaba.
Ya sauke ba stress kenan.
To shine kawai dai, kuma gaskiya akwai wurare da ya kamata mu gani fa a duniyan nan. Duk wanda ya samu dama gaskiya.
Sosai.
Dan yanzu na ce ni da wani abu zai maida ni zama a Afirka, zan yi zagaye fa. Dan ko a Afirka akwai wurare
Akwai wuraren zuwa sosai kuwa. Suna kashe kuɗaɗe suna tafiya cikin Afirka, Turawa suna
wurare da yawa da ya kamata mu je mu gani da tarihi da ke da tarihi sosai. To ba wani abu ba ne kawai, shine dai kawai yawon duniya ilimi, in je in gano wurare. Yanzu inda zan nuna maka can wurin, akwai inda nake lillika duk inda na je irin souvenir nan.
Kika je, eh. Eh, souvenirs. To amma yanzu misali kina tunanin wata rana koma ce wannan, to wannan anya wannan ta je Turai nan fa, anya ta bar Turan nan za ta koma Najeriya. Kina tunanin Najeriya irin bari yau kai rana kaza zan koma Najeriya. Kina wannan tunanin?
Sosai, sosai ina tunani. Ina ganin yaushe ne mako muke hira da ko sister ta ce muke magana, take cewa ke ki yi zaman ki.
Haka suke cewa.
Yanda Najeriya nan take, na ce ku ba za ku gane halin da mutum ke ciki ba. Kawai wani lokaci dai alhamdulillahi, eh, a'a, akwai wuta, akwai ruwa.
A wata zai ƙare albashinka ba wani maganan ki jira, a'a, wannan albashi
Ba wasa. Amma ɗawainiyoyin da ke kanka.
Amma kaga kaɗaici wani babban abu ne.
Babban
Wani babban abu ne da mutane ba su gane, a'a, yau ana biki, ka je ka haɗu da mutane,
Ga ji daɗi, renon yaranka.
Ga tarbiyyar yara ma da ke matuƙar mahimmanci. Yanzu a nan wuraren fa yarinya ta Aisha, na fi shekara 3 sunan Aisha yana kan list wai na jiran ta samu makarantar Islamiyya.
Haka suke wallahi, sai kai ta jibi. Akwai
Kai ta bi, kai ta bi har na gaji can, sai yanzu online take yi. Malama tun daga Sokoto, yadda muke hirar nan haka take Islamiyya.
Yadda ya kamata a ce, abin da ya kamata a ce sun sani a shekarunsu, sai kiga sai sun ninka kafin su sani.
Sosai.
Saboda ƙarancin abin nan din yana da challenges sosai, kuma ga ƙasa ce, ƙasashe ne da yara suke da matuƙar yanci, musamman in suka yi 16.
To, daga ina za ka fara? Shine aka ce ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi.
Shi ba inda zai girma kanka sai dai ya karye. Ire-iren ku da ƙasashen duniya, duk wanda ya zo Madubin Kabara ina mai wannan tambayar. A me yasa to kuke makalewa a Turai din? Me yasa ba za ku koma gidan ba? Duk wanda ina wannan tambayar sosai. Akwai abubuwa da yawa da za mu yi a gida mu ba da gudunmawa, me yasa muke nan?
Gaskiya.
Da yake bayarwa.
To ka gani je gaskiya da yake ina da ƴar ƙaramar yarinya, kuma karatunta a nan wurin, sai nake ganin kawai idan ta kai wani lokaci ni kaina zan so a ce na koma gida. Kullum addu'a ta nace Allah kar ka ɗauki raina a ƙasan nan.
Gara kana cikin dangi.
In koma da ƙarfi na. Gaskiya ina da sha'awar komawa gida matuƙa.
Da shi kenan, kowa da ansa shi dama. A Binta, akwai abubuwa da yawa da za ki ga cewa kowa da yanda yake kallonsa.
Amma
Yawanci iyaye in ka ce musu ‘ya'yanku ga abin da suke son su zama, su kuma za su iya ce miki mu kaza muke son mu zama. Lokacin da kike koyon karatu ko kuma lokacin da kika shiga jami'a, an zaɓa miki cewa ki je ki political science ne ko ke kika sa kanki?
Ni na zaɓi abuna.
Yanzu za ki mata zaɓi ko za ki barta ta zaɓa?
Ni na zaɓi abuna.
Saboda abin da ya sa na kawo wannan magana, yana da matuƙar muhimmanci sanin me 'ya'ya suke iya yi, me ba sa iya yi. Ke me kika fahimta da wannan?
Eh, gaskiya kaga a nan wurin yadda karatun ƙasar nan take ba, Aisha alhamdulillah tana ɗaya daga cikin 'yan ajinsu biyar da suke da ƙoƙari. In aka kira masu mafi ƙoƙari dole Aisha sai an sa ta a cikin nan. A tun a makarantar suke, tun daga shigansu makarantar ake dubawa a ga wannan ina za ta fi ƙwari, ina ne za mu kai ta. Su suke deciding, su suke yanke shawarar cewa wannan nan wannan makaranta za ta je, wannan makaranta za ta je. To Aisha an sa ta a za ta je makarantar ta ƙarshe. Dan sun raba secondary school ɗinsu kashi uku ne. Akwai ta farko, sannan ta 'yan tsakiya, sannan kuma ta ƙarshe. To Aisha yanzu ta samu damar zuwa ta farkon. Ni na ce mata abin da take so, abin take ganin za ta iya. Da ta ce min tana son ta zama likita kamar babanta. Sannan ta zo kuma ta ce tana son, don tana da sha'awan irin kallon su YouTube ɗin nan, sai kaga ta zauna ko ta ɗauki waya ta ce, "Ah, this is Aisha, this is my mommy Binta," waye waye. Ta ce kuma wai tana son ta yi aikin jarida. Sai in ce you are on the line. Kina kan
Yadda kika ɗauko baki yar a ƙasa ba.
Idan abin da yake so kenan, kina da kan kina hanya, ni kuma zan bi ki da addu'a.
Da addu'a.
To ga mu nan dai, ni ba zan ce mata ga abin da take so ba. Yau ko modeling Aisha ta ce tana so, Kabara. Ranar nan ma ta ɗauko wannan ta zauna a nan balcony, tana ta je ta yi juice ɗinta ta zauna, sai na ɗauke ta hoto, sai ta ce wai kamar model. Na ce model ma ke so, mun ga su Halima. Halima Aden ɗin nan, 'yar Somaliyan nan.
Sosai.
Na ce in abin da kike so, ita da wannan aikin nata bai wata gudunmawa ne bata yi ba ma addinin ta ba.
Dole.
To duk abin da yaro yake so kawai sai dai ka bi shi da addu'a. Ka wannan shi. Ni ba zan tursasa ta ta yi abin da ba ta so ba gaskiya.
Idan yanzu a dunkule na ce Menene babban saƙon da kike da shi ga matan duniya, me zaki ce?
Babban saƙo ga matan
Saƙo guda ɗaya da zaki iya cewa wannan shine saƙo na matan duniya.
Gaskiya mata mu tashi mu nemi na kanmu. Shine saƙona kawai. Kowane hali kuke muke, mu tashi mu nemi na kanmu. Ba abin da ya fi daɗi a ce yau ni ke da gidan nan, a ce nawa ne.
Ba a ce na
Na'am, ba a ce na wane ba. Idan za a ce a'a, matar shugaban ƙasa, in kina da hali zama shugaban ƙasa. Lokacin da wannan matar mataimakiyar shugaban ƙasar ku ta Amurka, Kamala Harris, da aka so, kaga ita ce ta ba wa mijinta title, baka ji yadda matar ta ce mun ba.
Eh, shi ya zama first one.
Mata
Na ji.
Eh, maza ne ke ba wa mata, amma ita ce ta ba ma mijinta. So lokaci yayi da mata za mu tashi mu nemi na kanmu. Wani laɓewa a'a a jikin sunan uba, a'a babana shine tsohon mai arziki, a'a mijina shine wani, a'a ke ki zama ke ce mai shi, ne kawai zance.
Kina da shawara ga maza game da yadda suke da mata?
Ni ko ke da sha'awa, ni ke wai sha'awa, shawara.
Shawara.
Ni ko ke da shawara, maza ku ji tsoron Allah. Wallahi duk abin da ba za ka so a yi ma 'yarka ba, kar ka yi ma 'yar wani. Mu'amalan mazan arewa da matansu ba ta da kyau ko ƙanƙani. Idan zan ce ba zan yi jimla ba, amma sama da kaso 50
Akwai matsala.
Akwai matsala. So dole dole idan har an ce a happy wife is a happy home. Dole sai maza kun zo kun daidaita al'amuranku da matanku. In har muna son mu samu kyakkyawar al'umma.
Sosai. A daga ƙarshe, menene ake cewa bonus ko? Akwai abin da kike son ki magana kila ba tambaye ki ba?
Ai ina ganin ka zagayo, ka zagaya wanda ban son in yi ma ka sa na yi.
Eh, to ƙarshe gaya mun ya bari mu rufe da wannan. Na tabbatar musamman me ake cewa maza su ka wannan ai yanzu ba ta da aure ba, ya kike da samari suna ta fama miki sako social media?
Ai yanzu mutane da yawa ba su san cewa bani da aure ba, don har wannan na rubuta married ne a jikin wannan ɗina. Ina ganin ko shekaran jiya ma na yi blocking wani. Kawai na sa hoto ya kalli siffata, a'a menene nawa ko leɓe na ko your lips menene, na rubuta mishi.
Dan dole na san sai an yi fama da wannan.
Na rubuta mai block, yana karanta na je na blocking ɗin shi.
Eh, shikenan. Kenan idan kana da abu a social media, kamar in na ne posting, in kai magana mai muhimmanci kai comment, zan ƙyale ka. Idan ka mun shirme, dama saƙon nan ba naka ba ne, na san kawai da ka mun shirme ba saƙon ka ba ne, sai in blocking ɗinka ka fita.
To shikenan.
Ba da kai nake ba kenan.
Ba za ka zo wannan ɗina ka sa ni a cikin wani hali ba, ba zai yiwu ba. Bacin duk waɗannan mutane da suka yi wannan abubuwan sun ba mu dama mu cire ka. Ba wanda ya ji, ba wanda ya gani.
Shi sa ma aka yi haka.
Kawai in cire ka, ba za ka zo ka sa min ciwon kai ba.
Idan kina shaƙatawa, kin ɗauki hutu a Deutsche Welle, ina kike tafiya, me kika fi ko da yake zance?
Yanzu ina da hutu a nan gaba a August ɗin nan, insha Allah zan tafi Italiya.
Eh.
Za mu je.
Za ki ganin gari.
Za mu je mu ga gari. To gaskiya kaga kamar a irin wannan lokacin da akwai zafi sosai, ina son zuwa bakin ruwa.
Yeah. Yana da matuƙar muhimmanci.
In je bakin ruwa ko ƙafafuwa na ne in saka su. Kuma sai ka ga akwai natsuwa a ziyartar irin wuraren nan. Kawai za ka ga ban san ya zan maka bayani ba.
Nature ne Za ka samu kwanciyar hankali da gaske ne.
Za ka samu natsuwa, ka samu kwanciyar hankali, kawai ka ji kuma damuwa kake ja duk sai ka ga cikin ikon Allah sun sauka.
Haka. To, daga ƙarshe me kike son cimma?
a rayuwa? Wani buri kike son cimma?
Ni?
A ce yau at the end in na kai nan shikenan ni Binta alhamdulillah. Ina kike hari? Ko me kike hari a rayuwa?
Ina harin yau a ce Binta na taɓa rayuwar mutane da dama, mata, musamman mata da ƙananan yara. Wallahi Kabara, bana jin daɗin halin da nake ganin wasu, ko cikin 'yan uwana akwai waɗanda nake son na ga yau na ni a ce sanadina na canza musu wannan halin da rayuwar da suke ciki. So ni babban buri na yau a ga cewa na taimaka ma mata da ƙananan yara, musamman marayu. Kasancewar ni marainiya ce gaba da baya, kuma ina da marayu, ina ganin yadda suke, kuma wai su ɗin ma wai saboda suna da ɗan tudun dafawa. Sai in dinga imagining waɗanda ba su da. Akwai marayun da kuɗin makarantar gwamnati ma ba sa iya zuwa.
Sosai.
So ina fatan Allah ya taimaka mini da taro sisi a ce yau Binta ko da yara ƙanana guda 10 ne a ce yau ni na cire su suka zama wani abu a duniya, wallahi ko haka nan Allah ya bani, na gode.
Kin yi wata magana mai muhimmanci da zan so in ɗan ƙara haske. A cewa ko a cikin 'yan uwanka, dama shi taimako abin da ake so ka fara shi shine ka faro shi daga gida ka fita waje. Saboda idan ke za ki taimaka wa 'yan uwanki da suke kusa, ni in taimaka 'yan uwana da suke kusa, wancan ya taimaka 'yan uwan shi da suke kusa, waccan ma ta yi. To za a wayi gari kaɗan ne a waje suke buƙatar taimako.
Haka sosai, sosai.
Amma in ka zama inuwar giginya, yau na ba da taimakon 50,000 can a taimaka wa almajirai da aka kwaso, ko a taimaka wancan da kafar shi ta samu matsala. Amma kuma 'yan uwana suna kwana da yunwa, to ina ga kamar an yi gyaran ganga auzunawa.
Gaskiya ni ko da yaushe ina faɗi cewa ni ba wai na fito a familin da suke da arziki ba, har yanzu ina da 'yan uwan da suke buƙatar taimako. Kuma ina burin a ce ni na magance musu matsalar su in Allah ya so ya yarda.
Allah Ubangiji ya ba da damar.
Amin ya rabbi.
Binta Aliyu Zurmi, na gode ƙwarai da kika samu damar shiga cikin shirin Madubin Kabara. Allah kuma ya ba mu dacewa ya raya mana zuriya gaba ɗaya.
Amin ya rabbi alamin. Allah ya ba mu ikon ba da tamu gudunmawar daidai gwargwado.
Amin, amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.